Barista, ni fa gaskiya ina nazari akan hukuncin da aka yanke ma yaron nan na shekara 25 zuwa gidan yari.
Kotu da hujjoji suke amfani.
Saboda haka duk inda hujja take, wallahi sai na nemo ta ko dan in kare wannan yaron.
Laila, kina da taurin kai.
Ni na ce wa wallahi ba kowace hujja a hannuna.
Ku caje kowane ɗaki, duk inda kuka shiga ku caje ko ina.
Akwai matsala fa.
Why don't you call me? Me yasa bai kira ni ba a lokacin?
Destiny is all gone around sometime with records. No matter how you flick and no matter how you click, this is the real time. What comes around, it always goes around. Living in this world, you have to work with things that cannot be done. Sometimes you have to be taking an action. Passion, loyalty, consideration, commitment, and be the honest. This is what brings a man to the entirely conquered. Ummul Khairi.
Da sannu sai na mallaki Jafar, wallahi tallahi na raba shi da Sakina.
Hajjaji, ke ma laifinki ne ba.
Alhamdulillah, to haka Allah yake. Wanda ya fi kowa daraja duniya da lahira, shi ma wani lokaci a gidansa ba a girki saboda babu abinci.
Na taso a hannun matan uba da 'yan uwa 'yan uba cikin tsangwama da rashin gata sakamakon mahaifiyata tun ina 'yar ƙanƙanuwata Allah ya mata rasuwa.
Ummul Khairi. Destiny tied with her future. The vision she was seeing is not the real things. Ummul Khairi. Haske Movie Tone is now bounced back again with this real movie, Ummul Khairi.
Ku taimaka min dan Allah da Annabi, ofisa. Wallahi mahaifiyata ba ta da lafiya. Tana ciki kuma ni ne nake kula da ita.
Story and screenplay, Sarki Hassan. Continuity, DK Kano. Location manager, Shamsuddin. Executive producer, Shehi Zaka Haske. Producer, Hassan Lafazi. Assistant director, Mukhtar 747 and Sarki Hassan. And directed by Yerima Hussaini. Ummul Khairi.
Ki tattara ina ki ina ki kuma ɗan ki bar cikin gidan nan.
Ka san halin masu kuɗin nan.
Ka san asalinta, ka san waye babanta kuwa?
Yanzu abin da mahaifin Nasiru ya miki kenan?
Ai ba yadda zan yi.
Subscribe on our YouTube channel, Ummul Khairi TV, on every Thursday to watch this movie on YouTube. Ummul Khairi. Stay tuned and bounce back again.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ta ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari, in ta ce a kulle dole ne a kulle, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, Ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.
Allah ya ƙara miki Gyara Allah ya ƙara miki lafiya.
Allah ya ƙara girma. Gyara kintsi da kyau. Gyara kintsi da kyau.
Gyara kintsi da kyau.
An gaishe ka.
An gaishe ka.
An gaishe ka.
An gaishe ka. An gaishe ka matashi.
Amin, an gaishe ka.
Yaro, daga ina kake? Tashi tsaye, tashi tsaye.
An gaishe. Cire tabarau ɗinka. Cire tabarau ɗinka.
Cire ɗan talakawa, ƙarya kake yi.
Waye kai, daga ina kake? Ba mu san ka a wannan karkara tamu ba, muna neman bayani don mu taɓa ganin fuskar ka a nan ba.
Eh, baƙo ne ni, ban daɗe da zuwa ba, nan gidan na tare da sabon aure ne.
Sabon aure, ma'ana gidanka ne ko gidan haya?
A gidan haya ne, ranke da.
To, ka kama haya a masarautar mu, a garinmu, ba tare da sanin masarauta ba, ba tare da sanin ummu ba. Kawai sai baƙo izo itare, muka san irin halinka. Jama'a, ku tambayan min shi.
Gaskiya ne. Kai bawan Allah, a ka'idar wannan yanki namu mai albarka, duk wanda ya shigo cikin nan unguwa kowa ya san kowa, wane ya san wane, wance ta san wance. Kuma idan mutum ma zuwa ya garin ya kama waje, dole sai mai gari ta sani, sannan a wane gida yake. Sannan in daga wani gari ka taso ko wata unguwa ka dawo nan ka kama hanya, sai an yi bincike ma tukuna a can.
Wannan gaskiya ne, sarkin gida.
Inda kake, me taso da kai ka zo nan, saboda me? Gudun abin da zai je ya dawo.
Gaskiya.
Mu a nan yankin zaman doka ake. Allah ya baki nasara.
Waye ya kaka, waye sula kawo ka haya wannan gidan?
Malam Sani ne.
Amma mu bai sanar da masarauta cewa za a kama haya a nan ba. Wannan ai za a iya kawo mana mayu, za a iya kawo mana barayi, za a iya kawo mana masu handamar 'yan matan mutane, masu baƙaƙen niyya.
Gaskiya Wallahi kuma ranki ya daɗe, musamman ma ba abin da kike yaƙi da shi ranki baya so kamar irin hayin benda.
A'a, a kyauta kuma.
Eh, hayin benda.
Na banza na wofi ba ake so a samu.
Wallahi.
To ka kiyaye ni, ka je masarauta na neman ka.
Ba shawarar ka aka nema ba, umarni ne.
Tunda kai wannan ka sassaɓa, ka kwashe kayanka a yanzu, ka nemo mota gaba ɗaya da kai da amarya da kayan ku bar gidan.
Tuba nake, ranke da.
Ba magana tuba, a kwashe kaya nace.
Godiya yake.
Mu je.
Godiya yake. Allah ya ƙara miki lafiya.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari.
Ahmed, ina gajiya, ya na ganka haka da sassafe haka?
Haba, ina fa lafiya, an ce wai sai na bar gida.
Waye ce ka bar gida kuma?
Na fito daga gida yanzu sai na ga mai gari ta fito rangai da jama'arta.
Na'am.
Ta ga na fito daga gida. Sai take tambaya na ni fa, sai na ce ni ne na kama hayar wannan gidan.
Eh, gaskiya Eh.
Sai ta ce mu ita bata sani ba. Saboda haka sai na tashi daga gidan. Shine na ce bari in zo in same ka ji abin da ke faruwa.
Sai ka tashi?
Wallahi ta ce sai na tashi.
Ai ba haka ake ba. Ka fahimta ko? Kar ka samu damuwa. Ka ji ko? Ai dan wani abu take so a dan ɗauko a bata. Ai ba wani damuwa ba ne, shine wannan koradin da ta maka. Ka ji ko? Dan wani abu za ka bayar. In ka bayar sai a bata. Shikenan. Ba wani abun nan, ka ji ko?
Shikenan.
Yawwa, to ka ji abin.
Yanzu zan tafi kasuwa, idan na je na da anjima sai in samu abin da za mu baka ka je, sai a je a same ta, sai a kai mata.
To shikenan.
Na gode.
Allah ba da sa'a.
Na gode.
Kanka da Malam Ahmed.
To na gode.
Adalla.
Madalla.
Allah ba da sa'a.
Yawwa, na tafi.
Yawwa, Allah ba da sa'a.
Amma.
Aki Allah mai iko.
Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya kare gaba ya kare baya. Ya kare hauni da
Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya ƙara miki lafiya. Tukuna! Nan nan baka dama dama.
Gyara zaman ka dan masu.
Gyara zaman ka. Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara miki lafiya. Da nisan kwana. Ranki daɗe, wannan yaron bisa umarni da akan kika yi mini don gabatar da saƙonki, akan hanya na na dawowa na ritsa shi yana fitsari a tsaye.
A tsaye?
Wanda hakan ya saba da koyarwa irin ta addinin Islama da koyarwa irin ta Malam Bahaushe da kuma koyarwa irin ta wannan masarauta tamu da kullum baki da aikin da ya wuce ya ga cewa an tsaya bisa tarbiyya da koyarwa irin ta addinin Islama. To na ga ba zan ci amanan wannan masarauta tamu ba, ba za kuma a yi kitso da kwarkwata da ni ba, na ta so ƙeyan shi don ya girbi abin da ya shuka. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Amin.
Kai yaro, daga kanka sosai ka kalle ni. Kai musulmi ne?
Ƙwarai kuwa.
To, kuma ɗan musulmi ne kai ko? Amma kake yin fitsari a tsaye. Na farko ya saba wa tarbiyyar addinin musulunci ba gaba ɗaya. Sannan ya saba wa al'adar shi malam Bahaushe. Sannan ya ci mutuncin wannan masarauta. Wannan abin da kai domin fitsara ce. Mu kuma na tabbatar a wannan garin babu fitsarar.
Shi ne abin duba malam.
Saboda haka idan kai fitsari a tsaye ba za ka san lokacin da zai farfatso a jikinka ba. Kuma lokacin sallah ya yi babu tsarki ba, shi ne babu kama ruwa, sannan wannan gurin da fitsarin ya taɓa ba za ka yayyafa ruwa ba. Haka za ka je kawai ka yi alwala ka yi sallah, wanda kuma kake tunanin ta karɓu. Waye babanka a nan garin?
Ɗan gidan Aramma ne.
Aramma? Ka cuci gida. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. To, ranki ya daɗe.
Yaro, yanzu kai da shekarun nan naka, to kai a sahun ma ƙazamai za a saka. Wannan irin ta'asa iri-iri, kamar ba ɗan Bahaushe ba, a garin masarautar Hausawa. Mai kankar dai shi ne za mu yanke maka hukunci yanzu take.
Masha Allah.
Kwana 3 kullum da sassafe za ka zo ka share gaba ɗaya haraba filin masarautar nan gaba ɗayanta. Sannan kuma akwai kashin dawakai da za ka dinga kwashewa.
Madalla.
Za ka ɗebo dawakai ruwa ka dinga ba su. Muna da dawakai guda 75 a wannan masarauta.
Masha Allah.
Za ka dinga ba su ruwa, ka ba su harawa, ka ba su ciyawa. Bayan haka kuma da bulala guda 80.
Allah ya ƙara miki imani da dogon kwana.
Wannan ya zama izina ga irin ka wanda ke fitsari a tsaye. Kai ko kunya ba ka ji ka fito da al'aurarka. In wani ya zo gitta ya gani fa.
Subhanallah.
Muna da mata da yawa a nan.
Gaskiya ne.
Yasa sauran ƙabilu suke zagin mu Hausawa. Su ce ba mu da tarbiyya, ga mu kaza, ba abin kalamu iri-iri suke aibata mana shi. Kuma mu muka ja kanmu, yara suka ja mana.
Daidai. Godiya yake.
Godiya yake, ranki ya daɗe.
Ranki ya daɗe, na gode. Allah ya ƙara sutura. Allah ya kiyaye gabanki da bayanki. Ubangiji abin da kika yi mun Allah ya saka miki da alheri. Allah ya ɗaura talauci ya kwanci hanyar samu, ranki ya daɗe.
Amin.
Na gode, na gode. Ai wannan masarauta, ranki ya daɗe, ba gurin wasa ba ne.
Amin fitsararre. Allah ya ƙara miki lafiya. Idan aka yi duba da yanayin yadda suman kansa yake, wani aski ne wanda a baya, Allah ya ƙara miki imani, magabata suke cewa da askin shege ya leƙo ko kuma da kalin sheɗan, wanda shi ma ya kamata Allah ya ƙara miki imani ɗau mataki a kai.
Wannan askin ma tunda an gano ba shi da kamata ya yi aje a samu wanzami ya aske mashi, kuma a gargaɗe shi da kai ya sake, baya cikin musulunci.
Yi godiya.
Na gode, ranki ya daɗe. Allah ya ƙara sutura. Allah ya kiyaye mutunci. Na gode.
Amin fitsararre.
Tashi mu tafi. Tashi. Tashi.
Ke da shi.
Ma banza ka ne mana.
Ni ina mamaki irin wayan. Ƙaramin yaro irin wannan.
Wallahi ruɗin zamani kan gari.
Ni ko na ce ni to ko shaye-shaye suke ne. Sai ka rasa dalilin da isa yaro ƙarami bai san ya je ya nemi guri kan gage ya je ya yi bawalin shi ba. Mu haka aka tarbiyyata da kowa mutanen mu na da.
Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara miki lafiya.
Ina jin ka, ina jin ka, yi faɗi.
Babban matsala ne ke faruwa a garin nan. Na tafi sai muka haɗu da abokina Malam Haruna Titibiri. Sai yake gaya min taron bikin nan da aka yi na fati jiya, akwai wani saurayi da suka haɗa baki da budurwarsa. A wannan rurumar jama'a suka janye, suka gefe, suka shiga mota, suka je suka aikata fasadi ba tare da kowa ya sani ba, daga su sai Allah su. Wato saurayin nan ya zabga ma wannan budurwar tasa, ranke daɗe, kabari. Gashi kuma abin har ya fito.
An tarar da yarinya tana ta fitar da amai, ido ya canza.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma a wannan garin haka, ranki daɗe.
Masarautar ba za ta lamunci wannan iya shege da baɗalar ba. Ye, wato ana fakewa da gidan biki ana abin da aka ga dama kenan. Yarinya sai ta tambayi uwarta za ta je bikin aure. Daga gurin bikin aure ashe an riga an jone da saurayi, an yi waya, an haɗe a can aje a dinga tafka ta'asa. To ko za a dakatar da irin wannan iya shegen a nan garin. Ba za mu lamunce shi ba.
Ai ranki daɗe ma mantawa na ban gaya miki ba. Saboda ka a ce na cika tsegumi ne. Amma kwanaki ai akwai 'yar gidan Malam Musa Inuwa da za a yi bikinta, saboda ba za a kama wajen da za a yi bikin nan ba, suka ce sai dai a fasa bikin.
A'a, saboda kawai ba za a yi bikin ba, ba za a yi. To abin da nake so da kai, zan kira san kira, duk abin ya zo ƙarshe yanzu. Ai ba da labari, dole ku dinga sanar mana da masarauta duk irin wayannan iya shegin da yake faruwa a garinmu. Dan mu muna son tsaftar garinmu.
Ran nan maganan ma da nake gaya ma sarkin gida kenan, nace mu ne idan fadan nan.
Dole.
Dole sai mun zama idan ku, mun zama kunnen ku, mun zama jin ku, mun zama Allah
Sosai kuwa. To yanzu zan gaya wa sarki Kira duk abin da ake ciki, cewar ya zagaya ya je ya shela. Gaba ɗaya a daina biki a nan masarautar kwata-kwata, a nan garin gaba ɗaya ma.
An gama ran.
Eh, kawai da an ɗaura aure wa yarinya da yaro, kawai a kai ta gidan mijinta.
An gama ranki.
Mun kafa dokar da zamu yi kenan. Ba ma son duk wani taro in ba na shafa fatiya aure ba a garin nan. Taruwar maza da mata an daina.
An gama ranki.
Je ka.
Hakan ya. Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya ƙara miki lafiya.
Ni ba na sanin irin wannan.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Wai biki. Kuma anan za a je ana baba dunin gwangwagwa baba gwangwagwa gwangwagwa.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja.
Za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno.
Za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce.
Kuwa jama'a! Kuwa jama'a! Kuwa jama'a! Mai gari ta gaishe ku, ta kuma ta gaishe ku, ta ce a gaya muku ba ta buƙatar nau'i na biki ko na kiɗe-kiɗe, ta hana daga yau. Kowa ya sake ya kuma yi. Tam. Muna sanar da duje masu kiɗe-kiɗe kuma an hana ku, kada a sake yi, mai gari ta hana. Ina masu kaɗe-kaɗen ƙwarare da sanduna da jarkoki, kuma ta hana. Ye kuwa jama'a! Ye kuwa jama'a! Ye kuwa jama'a! Mai gari ta gaishe ku, ta kuma ta gaishe ku, ta ce a gaya muku, ta hana taron biki da taron kaɗe-kaɗe da ake yi. Ina masu tashe da suke kaɗa jarkoki ko su tara mutane suna ta biki, mai gari ta hana. Daga yau kada wanda aka ƙara gani ya yi mana taron biki a wannan gari namu mai albarka. Ye kuwa jama'a! Ye kuwa jama'a! Mai gari ta gaishe ku, ta kuma ta gaishe ku, ta ce daga yau, mai rana irin ta yau, kar a kuma ganin wani ya yi taron biki a wannan gari. Masu kaɗe-kaɗe da masu buge-buge duka mun hana. Daga rana irin ta yau, kar a sake yi. Ye kuwa jama'a! Mai gari ta gaishe ku, ta kuma ta gaishe ku, tana sanar da kowa ta hana taron biki daga rana irin ta yau. Masu kaɗe-kaɗe kuma ku daina, kai dakan turmi in ba ya zama dole ba, kan mu ji tunƙwal, kan mu ji taro. Ye kuwa jama'a! Mai gari ta gaishe ku, ta kuma ta gaishe ku, ta ce a gaya muku, ta hana taron biki, ta hana taro da kaɗe-kaɗe. Daga rana irin ta yau, kada mu sake gani an yi biki a garin nan. Ye kuwa jama'a! Mai gari ta ce a gaya muku, ku sanar da iyayenku, mun hana taron biki. Kowa ya je gida ya faɗa, wanda bai ji ba ya sanar da su. Ku sanar da su, mun hana taron biki, mun hana kaɗe-kaɗe. Kuma daga yau, kuma masu saka DJ, ku dinga sa MP3, daga yau mun hana ka. Kai ne gwanin sa MP3, ai ta kaɗe-kaɗe a unguwa har yara su taru, gashi ka fara tara su, to mun hana ka daga yau. Ye kuwa jama'a! Mai gari ta gaishe ku, ta kuma ta gaishe ku, ta ce a gaya muku, ta hana taron biki kowane iri ne a wannan gari namu. Ta ce kar ta sake ganin taron jama'a ko cincirindo, balle ma a haɗa da kaɗe-kaɗe, duka an hana. Ba ta so daga yau. Ye kuwa jama'a! Mai gari ta gaishe ku, ta kuma ta gaishe ku, ta ce a sanar da ku, ta hana duk wani biki a garin nan, balle a yi kaɗe-kaɗe, duka an hana a garin nan. Kan mu sake ji kun yi kiɗa, duka mai gari ta hana, ko tara mutane a dinga sa kiɗa na ba gaira ba dalili.
Ko masu DJ da za su zo su yi biki, duka an hana. Mai gari ta ce a hana, an daina yi kuma. Ye kuwa jama'a, mai gari ta gaishe ku, ta kuma ta gaishe ku, ta ce a gaya muku, ta hana nau'in biki kowane iri ne a wannan gari nata.
Matar mai gari ta ce ta zamo matar mai gari arzikin matar mai gari.
Allah ya taimaki sarkin gida.
Lafiya kalau, ku tashi, ku tashi. An gaishe ku. Ina za ku je haka?
Za mu je dubiya ne gidan su Maryam.
To wallahi kun ci sa'a, dubiya za ku je. Amma da ba dubiya ba ne, na ji an ce biki ne. Ku tafi ku je ku ta girgiza. Wallahi da ranku ya ɓaci. Kun san yanzu ba da ba ne. Duk wani abu da ya shafi biki a cikin garin nan mun haramta shi. Kina ji dai ko? Kina ji dai ko? Kuma ku ƴaƴa mata ne, a kama kai a ja mutunci. Ko ba kwa ji? Gidan wani za ku je gobe. Dan duk abin da kika yi wallahi yana nan, sai wata ran kin yi aure ƴaƴanki sun girma a yi musu gori.
Haka ne.
A ɗauko hoton abin da kika aikata a nuna miki. Gara ma namiji shi da sauƙi akan mace. Kuma ta ku ba mu guri. Kuma a riƙa gyara mutunci, ana sa kaya fige-fige ɗin nan, wannan kun yana kuna a gyagijewa. Ba ma son gyagije, a gyagije, a gyagije.
To, wai yanzu haka za mu zauna a garin nan? In ana buki tamkar ana zaman makoki? Ana buki lami ba wani girgijewa ba wani raƙashewa?
To, ya za mu yi?
Ni fa gaskiya na saba in ana buki na girgije na raƙashe na rankashe, to yanzu fa ya za a yi? Wannan abu sai kice zaman makoki? Gaskiya Allah ya kawo mana ƙarshen mulkin wannan sarauniya. Me ake da mulkin ta?
Tunda mai gari ta riga ta zartar da haka, to ai shikenan.
Gaskiya ba, gaskiya mu abun nan bai muna daɗi ba. Ana biki a girgije a raƙashe a san ana biki, amma ana biki tamkar zaman makoki, gida shiru. Gaskiya ni ban saba da wannan rayuwar ba.
To Allah
Na saba in ana biki a kiɗa a girgiza a rausaya a girgiza, har dai biki na mata in ba a girgiza aka girgiza Kwankwaso wai me za mu yi?
To Allah ya kawo mana sauƙi.
Gaskiya Allah ya kawo mana shi.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar
Ai ina mai tabbatar miki shirye-shirye fa ya riga ya gama nisa. Saboda haka ina so na ji daga ɓangaren ki shirye-shirye ya yi nisa ko kuma an samu wani tasgaro. Saboda kin san wannan bikin fa magana ta gaskiya fa ba za a yi shi lami ba. Biki ne na auren fari, aure ne na 'yan gari, kuma aure ne na masoya. Kowa ya san da auren nan namu. Batun a ce wai wani ya zo ya gindaya mana wata doka wai ba za a yi biki ba, a'a ba da ni ba. Gaskiya biki ne wanda za a nuna cewa eh Allah ya tabbatar. Kin ga abu ne fa za a yi kamar ba za a yi ba. Allah dai ya tabbatar saboda maƙiya sun yawa a wannan harkar aure, amma sai da Allah ya tabbatar. Ba yadda Auwalu bai raba ni da ke ba, Allah dai ya yi ni ɗin ne dai. Kin gane? To dole mu nuna masa cewa Allah dai ya tabbatar ɗin dai za a yi. So amma a ce za a yi aure wai mu yi shi kawai bakin mu alaikum, a'a bai taso ba. Dole sai mun nuna wa Allah cewa Allah ya tabbatar mana da abin da muke so.
Gaskiya fa ni ina guje mana. Kar ka je fa ka yi angwanci a tsare.
Da Allah ki daina wannan magana. Ya muna 'yan gari ba baƙi ba, ba daga can haka muka zo ko can haka ba. 'Yan gari ne, a nan aka haife mu. Iyayenmu ma 'yan nan ne. Wannan an bi salsala ma su wasan su hana mun ma mai bi zuwa suka yi, ya za a hana mu? Garinmu ne, dole mu yi nishaɗi. Aure ne fa.
A'a fa. A'a fa.
A'a, ki daina wannan magana. Da Allah ki aje wannan magana. Kin ga saboda haka batun a ce wai wani zai zo a sa mana wata doka a hana mu nishaɗi a harkar aure fa bai taso ba. Na san yadda za mu yi in Allah ya yarda mu shirya wannan bikin, mu samu waje a ɓuya a yi bikin nan lami lafiya ba tare da ma duk abin da yake tsoro ba. Kin gane ai? Ma haba. Yanzu kamar ni a ce zan yi biki kawai shikenan mu dinga ɓoye-ɓoye kawai saboda kawai kin gane?
Ka fa kiyaye fa.
A'a to ai kiyayewa ce ta sa za mu je mu yi abin da ya kamata. Kin gane? Mu dai ba za mu saki layi ba, ba za mu kauce wa hanyar Allah ba, amma za mu ɗan nuna farin ciki da godiya ga Allah.
Haka ne.
Allah ya tabbatar da wannan.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa. To saboda haka duk abin da ya rage na shirye-shirye daga ɓangaren ki, ki ci gaba da gaya ƙawaye, kuma idan mun tabbatar da gurin da za a yi wannan biki zan faɗa miki insha Allah, sai ki gaya ƙawaye. Idan kuma da wani abu sai ki kira ni a waya ki faɗa min.
To shikenan.
Eh, ai ba wani abu ko?
To shikenan, idan da wani abu sai na maka waya.
Normal ne, shikenan. Yawwa, yawwa, ki gaishe su.
Allah ya tsare. Sai mun yi waya.
Yawwa, haka kawai mu da garin mu.
Haba.
Komai lokaci ne, ƙawata.
Gaskiya ne. Ai in dai da kiɗa, ni Amara ce ƙirjin biki, mu ne na gaba.
Ke fa dama in dai harkar DJ ne kina wurin. To ƙawata, mu dai za mu shiga daga ciki. Lokaci yayi. Kin zauna ruwan ido ko? Wannan ya zo, wannan ya zo, haka kike so?
Ƙawata kenan. Wallahi samarin ne mayaudara, in ka ce mutum ya fito ba za su ƙara dawowa ba.
Ni dai ba zan yarda da zancen ki ba. Mu dai gashi nan lokaci yayi, za mu shiga daga ciki, za mu bar ku. Allah ya kawo na 'yan baya.
To amin dai.
To shikenan ƙawata, bari na zo na wuce.
To ki gaida gida.
A ba za ki taka min ba? In zo har gidanku ki ce za ki koma?
To mu je.
Sauri nake saboda akwai inda zan zagaya da yawa gaskiya. To shikenan ƙawata.
Da ai ba kai kaɗai ba.
Kuma ya gani.
A tunda sun fito ai ya kamata mu matsa ɗan yi hotuna ko kafin mu ƙarasa.
Shi ne kawai.
Ango ka sha ƙanshi.
Amarya ku ba mu amarya a zazzaga musu talufi. To ai baka sani ba. Eh. Eh. Dariya za ku yi ango. Yawwa. Yawwa amarya a riƙa fara'a. Eh.
Ɗan sunkuya za ka yi.
Mutumin. Ai, ni ma fa na ga tawa. Na ga tawa ake. Yawwa. Eh. A ɗaɗɗauka to masha Allah. Shi kenan sai mu ƙarasa. Eh. Eh. Mai buɗa a rangaɗa mana.
To an ga ana rangada guda ba liƙi saboda Allah ana guda ana liƙi.
Na baki.
Ake mu guɗiya Amma kana guda ba liƙi fi sabilillahi.
Ga wayata, na baki waya.
Idan kuma harshen ya data shefa da me za ta sha maganin mura?
A'a abokina ka zaƙe da yawa fa. Abin da ya faru a kekeran din. Ha? Haka ango fa. Kalli.
Kai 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 kai. Tab! A hana kiɗa, a hana kaɗe-kaɗe a cikin garin nan saboda wa'annan fitsararru ne gantalallu ba sa jin magana suka zo suka ɗauko suke kaɗe-kaɗe. Wallahi idan ranki ya daɗe ta ji wannan wallahi kashin su ya bushe. Ai wannan fasadi ne. Irin wa'annan abubuwan ai shi yake kafari. Ta.
Allah ya kara miki lafiya. Allah ya kara miki.
Salamu alaikum.
Gaishe ka sarkin gida.
Allah ya baki yawan rai.
Gaishe ka sarkin gida.
Ranki ya daɗe.
Kina da labarin cewa a cikin garin nan ana nan ana mummunan abu mara daɗi a cikin garin nan? Na ce ranki ya daɗe, ke fa kika kafa dokar cewa kowaye mutum a cikin garin nan duk matsayinsa kin haramta duk wani abu da ya shafi kiɗa, kaɗe-kaɗe, kin haramta shi. To an samu wasu masu kunnen ƙashi, ranki ya daɗe, suna nan a nan filin Lola da Kare. Suna nan sun zo sun haɗu maza da mata, kawai ɗibar kiɗa ake yi, billahi lazi ranki ya daɗe. Na ce to ni ba zan yi abin da za ki ce min ban kyauta ba, dole ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan zo in gaya miki ranki ya daɗe.
Amma sarkin gida, tunda ka san masarauta ta kafa dokan nan a daina kiɗa, a daina kiɗa a gaba ɗaya wannan gari namu, saboda illar da kaɗe-kaɗen nan yake janyo wa 'ya'yanmu da jikokinmu matasa da maza da mata. Ka san an kafa kuma ka ga ana baɗalar rawan nan, amma baka taho da su ba, sai ka baro su a can su ci gaba, yanzu ai suna yi.
Allah ya baki yawan rai. Ba na sa in yi abin da za a ce ban kyauta ba ko na yi karambani. Na ce bari in zo in kawo wannan zance fada, sannan kuma duk wani mataki da fada ta ɗauka to shi kenan. Kada in je in yi azarbaɓi.
Da Allah kai sauri ka je ka taho min da su.
Allah baki nasara.
Maza ka su tashi.
To ranki ya daɗe. To ranki ya daɗe.
Me ke damun mutane ne irin wannan?
Kai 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 kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billah, a'udhu billahi, a'udhu billahi.
Kuma kira faɗi. Wani irin haƙuri.
Assalamu alaikum.
Babana ya ma magana, me yasa baka
Audu ba. Yawai sun zo mana.
Idan Allah wanda baban ke magana ni da Allah.
Ne da shi wallahi.
Kirari.
Ba auren lalle ake muku ba ne?
To wai Audu kana ina ne? Ba na son jin komai daga bakinka.
Babbar butar wannan kai ya sa.
Me yake faruwa ne haka?
Wallahi musa kwadu.
Baba.
Baban ka.
Kar ku haɗu baba.
Alamomi suke nuna mutum ya shi ya fi ɗan giya mara.
Wannan gaskiya. Bangare na zan sayar, tsaga shi za a yi biyu in sayar da ɓangare na can na ɗauka.
Baki gane ni ba ne?
Na gane ka mana, ɗan sanda ne.
Kuma kin gane ni kike tambayar me kawo ni wajensa?
Baba na shiga doka!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Kai ka isa ka yanke mana wuta.
Garken garken garken.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Ba zan bari ba. Rabi, Rabi, ni kika wannan rashin mutuncin ban gama wanka ba kika fito da ni?
Rabi!
Na'am.
Da Allah ga ki raga musu, da Allah ki ji da su.
Ba ka da matsala miji na yi wankan ka cikin kwanciyar hankali dan sai ka fito wata za ta.
La ilaha illallah.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka tafi.
Yo muzuru muzuru ya kai ka a cikin layin nan?
Lai sai ne wata dukan tsiya a gidan nan Allah.
An gaya maka in ba daɗi ni kake ce min ɓarauniya?
Yanzu me za a yi da barawo?
An ce miki barauniya.
To idan na sata din ba tare da kai nake ci ba ko na taɓa ci ni kaɗai.
Da matsala ne.
La ilaha.
Na rantse da Allah ba kai kaɗai ba ma hatta dangin ka sai an ɗaure su.
Wa ya gaya miki ina da dangi?
Wai kai manaja ma yana da wani inshora ne? A'a. To ya haka kawai manaja da yaran zai zo ya yanke mana wuta ya hana mu jin daɗi.
Ƙarya ne wallahi, yanzu ya kake so a yi?
Kawai a share gurin kawai.
Share gurin.
Wallahi ka fasa min danja, wallahi sai ka biya ni.
Ka karya min yawo.
Kai?
Alhalin ba ku da lokacin kowa sai na.
Yanzu ni ke wannan wulakancin magajiya.
Shikenan, tun da ka ce ba ni da kyau zan koma gidan maka je ka aure wacce ta fi ni kyau.
To ki tafi mana sai me?
Mun zo yankan wutar lantarki, duk wanda yake da kuɗi ya zo ya biya kar a yanke masa.
Saboda ba yau ka fara irin wannan kasadar ba.
Ni haifaffen ɗan kasada ne, ni ban taɓa yin wani abu ba tare da na yi kasada a cikin sa ba. Audu ko! Kai samu ni na fi ku wahala fa da Allah kuna nuri.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari Matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari, in ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.